Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci kuma ya tsakuro masu kallon damben. A wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 27 ga watan 11 shekara ta 2023, muna tare da Autan na Aisha wanda ya fafata damba jiya tsakaninsa da ɗan Bahagon Autan Mamman, damben ₦100,000. Kuma a wannan tattauna tamu za mu tattauna batu ne guda uku. Na farko, za mu tattauna yanayin yadda Autan na Aisha ya yi dambansa da Bahagon Autan Mamman. Sai abu na biyu, za mu tattauna da Autan na Aisha akan ya ji damban, ya yake kallon damban sa. Wasu suna ganin cewa Autan na Aisha ya ci baƙar wahala, wasu kuma suna ganin cewa bai ci baƙar wahala ba. Sai abu na uku shine, Autan na Aisha, wasu suna cewa tun da yake damba a duniya wai bai taɓa shan wahala irin ta jiya ba. To za mu tattauna, za ku ji daga bakin Autan na Aisha wannan batutuwa haka ne ko ba haka ba ne. Autan na Aisha, barkanka da shigowa.
Barka ka dai.
Autan na Aisha, ya dambe?
Dambe alhamdulillah, na mun gode ma Allah.
To jiya kun fafata dambe tsakaninka da Bahagon Autan Mamman, dambe ne na ₦100,000, kuma damben nan ba ta yi kisa ba, an tashi duro. Sai dai wasu suna cewa baka taɓa shan wahala irin ta jiya ba. Ya batun yake?
Wannan magana kawai maganganu ɗaya na mutane, kasu su mutane suke. Idan mutane fuskan su duk yana hannu wurinka, kana son ka faɗi a wurin ko ɗan kaɗan an ka taɓa ka, to za duniya za ta ji ko ina Autan na Aisha ya kaza, Autan na Aisha. Kaga yanzu duniya babu wanda aka kallo ya faɗi in ba ni ba. Kowa huskan su dai in faɗi.
Eh, wai wasu suna cewa wai Alhaji ya kashi Ankari mai gidanka. An ce wai ta bayan ta kan katanga ma ya tsallake ya fice, saboda yana ganin ga faɗuwa ta zo maka jiya. Aka ce shi bai ma tsaya aka tashi daga damban nan ba, ta kan katanga tsallake.
A ai ba Alhaji Yahaya. Alhaji Yahaya tun ba mu fara dambe ba ya fita. Tun ba mu fara dambe ya fita.
Eh, to ina je?
A'a, wallahi ba sai inda je ba, amma tun ba mu fara dambe ba ya fita.
Ba tsaya bai tsaya damban an yi da shi ba. Wasu suna ganin cewa ai ya hango damban ne babu nasara.
A babu wani rashin nasara ga damben nan. Don ya rashin nasara ai ban faɗi ba da aka cewa ba nasara.
Autan na Aisha, kamar yadda mutane suke cewa wai baka taɓa shan baƙar wahala irin ta jiya ba. Wai ba da zakata ma dai, Autan na Aisha. Wai kai ya damban ka take da hagu ne? Ana ganin kamar fa kai hagu na baka wahala. Maganan gaskiya yanzu za mu ji daga gare ka, ya maganar damban ka take da hagu?
Gaskiya haka take.
Eh, zaka jin daɗin dambe da hagu?
Eh, na haida sanda bisa da hagu, amma ka san bai yiwa a ce komi abu guda ne za ka yi, komi abu guda ne za ka yi, ba za ka canza ba. Ya kamata ai ko hagu da ya kamata ko ba ka iya ba a kama yin ta, ko kullum dai ka kama a kama dambe da hagu, za ka warwaje ka iya ta.
Wasu suna cewa wai tunda ana ganin baka iya dambe da hagu sosai, baka jin daɗin da hagu, wai me yasa ba za ka koma ɗaura hagu ba kai ma?
Tun lokacin ina gida, idan mun ka to damben hagu, an ka to ɗan wani gari sun kawo mana dambe, in dai hagu hagu ne, to za a bar ma garkuwar kurma hagu, a bar min dama. Duk wanda an ka iya yo zuga, za a iya bar ma garkuwar kurma hagu ne, a bar min dama.
Saboda ana ganin baka iya hagu ba.
Saboda ana ganin garkuwar kurma hin iya damben hagu gaskiya.
To wai me isa to baka iya hagun nan ba?
Eh, gaskiya iya hagu rashin yi ne kowane lokaci. Don garkuwar kurma ya yi ni fahimta da iya damben hagu gaskiya tsakanin da Allah.
Gaskiya ne.
Duk inda za muna ta da shi za muna duniya ga in ba lokacin karan gada mun ga to ban to shi ba. Amma duk inda zugar za mu yi daga garkuwar kurma za mu yi. Kuma duk inda hagu take ba ta isa ta takura mana ba. In na buga da hagu ban dace ba, kuma buga yana iya dacewa. Mu zugan mu da wuya a ci mu da in dai yana nan garkuwar kurma na nan. To shagon na shi na basu yana nan. To da wuya ga an ci zugan mu, wallahi ƙarya ne, ba a cin zugan fara guda.
Autan na Aisha, bara mu da batu ka akan damban jiya. Wai ana ganin damban ka na jiyan nan kamar ya dabar damban ma ta dabarbarce maka.
Kawai tohowar dambe ɗaya ce. Ka san dambe duk wanda ka iya jin daɗi, bai yiwa ka ji daɗi kullum fa, kullum ka ji daɗi fa. Wata rana za ka ci wuya. Amma ai ni damben jiya ni ban ga wani matsalan ta kawo min ba, kwata kwata ba matsalan ta kawo min ni.
Kawai dambe na hagu haka ɗaya ne take gare ni.
Wai mutane sun ga sai ka sa gatari ka juya, ka sa gatari ka juya, kamar kana nema ma ka ce a raba damban.
A ka ai ina neman a raba damben ba haka ni zan yi ba. Kai ni ban ga za a in taka dambe wa in nemi a raba ba. To in faɗuwa faɗuwa. Wallahi in faɗuwa faɗuwa. Ni ban taɓa tunanin wa in taka dambe wa in ce in yi tunanin wai a raba ba. Wallahi ban yi tunanin ba.
An ga jamawa jiya saboda jin daɗin dukan da Bahagon Autan Mamman yake maka, ihu suke ta yi. Ka ji wannan ihun ko baka ji ba?
To ai ba hagu wata Mamman irin cimmin da na yi jiya. Wallahi bai cimmin ba. Ni babu inda ma ya taɓa ni inda wai za a cewa yes a zo a gani. Wallahi babu shi Ali. Wai inda ya taɓa ni wai a cewa a to a ga inda ya taɓa ni wai inda da an ka samu problem in taɓan da ni. Wallahi babu shi. Ni ban gani ba wallahi.
Autan na Aisha, ɗan arewatawa jamawa kenan, suna cewa sun ga ka fita sau 15 wajen buhu. Wai me ka fitan nan ne waje?
Ka san ai kowa da kalan irin dambe.
Eh, wai an ga sai ka tsallaka buhu sai an yi kamar ma a jawo ka sau 15 kana fita wajen buhu. Me ka wajen fita?
Har sau 15. Ai ba zan ci haka ne ba. Ai lokacin da cikin na biyu da mun kai cikin na ga wannan mai gida a hannun makera ya hasale rai ne ya ɓaci. Na ce to mai gida a hannun makera bari cikin ga na uku in faranta mai rai ne. Zan ƙara zan faranta mai rai. To da mun ga ta ciki na uku na ce to yau yanzu ka cikin ga na uku in faɗuwa faɗuwa.
To ai an ga a turmi na ukun ma an ce a wajen buhu aka tsinto ka.
Turmi na uku ne nan na cicin mai. Nan ne na cicin mai ina ruga da gudu ɗin nan. Ya mi hannu. Na biyo shi na yi haka da hannu. Ai za ka dibi hoto. A za ka ga innan na biyo shi da hannu na mai guduma nan. To nan ne a mai gida a makere mai haka dangwala min. Ina kallo ne dangwala min haka. Na ce lalle bai da.
To wai bara mu dawo wajen fita wajen buhun nan ne. A autan na Aisha. Jama'a suna cewa wai sau 15 da ka fita waje ka tsallake buhu. Wai me ka tsallake buhu ne? Ana ganin yaro ne a kasan ka. A firar da muka yi da kai kana cewa a minti 2 zaka buge.
A duk damben da an kaje babu damben da ba a hita buhu ba. Duk damben da an kaje kai abi kwafin ɗin ta gani babu damben da ba a fita buhu ba. Kaga dai damben Bahago Alkawo ne shi da Ilele. An hita buhu ko ba a hita ba?
Eh, an fita buhu.
An fita buhu ko. Damben Rabi ɗaya ne ba a hita buhu ba. Tunda shi yanzu yanzu an kan yanzu an gama. Da damben wani ne kuma kaga an fita buhu dambe uku ne. Damben duk dai damben da an kaje babu inda ba a hita buhu ba.
Jamawa suna cewa alƙawarin da kai na cewa zaka kawo Bahagon Autan Mamman a minti 2, sun ce baka cika musu alƙawari ba.
To su jamawa mu gurma da ba mu rantsa mu masu gidajen mu mu Allah musu tawakkali. Kaga Alhaji ya kashe an kare Allah mai tawakkali. Alhaji Tukur an bisa Allah mai alƙawari tawakkali. Wannan mai gida Murtala ɗan sarkin Gwandu Allah mai tawakkali. Wannan Alhaji Siraji ɗakin gari. Sai masu gidajen mu duka Allah su ba su yadda su ce wai wallahi in ba a bugewa ne ba su kaza suke ko uwarsu kaza suke. Su ba su watan su yi haka nan. Su cewa sai Allah ya ba da sa'a in Allah ya yarda za mu kamawa ne su suna iya waɗa hakan. Amma su jama suna iya cika baki. Su fa in ba a buge autan na Aisha ba su Allah ya musu kaza uwarsu da kaza kai kaza. To ni ban san wani irin ni in zan dambe kawai na ɗauke ta. Allah ya ba da sa'a. Wallahi al ɗan jarida. Duk wanda aka ma aihuwa ana mai mutuwa. Duk wanda an kama aihuwa ana mai mutuwa.
Gaskiya ne.
To duk wanda ka bugewa dole sai an buge shi fa. Duk wanda ka bugewa to ni yanzu gidan damben ga ko an buge ni raina ba zai ɓaci ba. Wallahi Yau a ce an buge a na Aisha wallahi raina ba zai ɓaci ba.
Gaskiya ne.
Don na san dai kisan da na yi ba za a iya min shi kisan da na yi dai duk wanda abin na musu dai ba su iya rama abin na musu.
Wata na Aisha, ka yi dambe da Bahagon Autan Mamman jiya. Abinda mutane suke so su ji batu daga bakinka kamar yadda mutane suke aiko da comment. Ka yi dambe kuma da yar mage. Wai wanda dambe ne baka wahala, da damben yar mage da damben Bahagon Autan Mamman?
Duk damben da ya bani wahala in gaya ma ba san rai ba ba maja ba. Babu damben da ya bani wahala duniya irin damben da na yi da Rabi.
Rabi Bahagon Ebola?
Rabi Bahagon Ebola. Damben da mun kai babu wanda na je ji wahala babu damben da ya da Rabi. Ai wannan da babu wata ma ai damben da na yi ni ban ji wani waya ba. Ai ban ji wani wahala da damben
To ai arewata suna ta shafa sau 15 da ka fita.
Wai ba wahala ce ta fidda kai ba?
Ƙulle-ƙullen da sun kama Bahago Autan Mamma a kaina. Sun rantse, sun yanke yanke, sun ce kaza, malamin su ya duba musu. Har ƴan autan na Aisha bai faɗi ba, uwarsu suka dabi ta yi kaza kaza da kaza, Allah dai ya musu kaza. To ni ko lokacin da hankali na bai tayi ba. Na san dai sa'a sa'a ce. Na san faɗuwa faɗuwa ce.
Amma gaskiya ne abin da mutane suke cewa wai damun ka ce kai ba ka san dambe da yaran nan. Wai mutane suna cewa damun ka ce fa kai in son samu ne fa a raba ka dambe da yaran, ba san dambe kake da su, ka ce baka iya hagu ba. Gaskiya ne mutane za su ji daga bakinka.
A yaran nan ko ban da ai jiya ko ne damben nan wallahi ban da lafiya. Ko ne damben nan wallahi jiya. Kawai ka in nuna mutane ban lafiya, mutane suna ce mi wai na kace na kace. To nace ko yau ko yau ko a faɗi ko a yi, wallahi sai na damben nan. Ni gudu ba tsoro babu ba. Gurma da bai taɓa a taɓa azama gurma da dambe wa a ce gurma da ya keja wai ya nuna wai bai damben ko a kaza da kaza. Kai ko bai da lafiyan jiki ne sai ya buga damben nan.
Amma autan na Aisha, wai a turmi na biyu an ga ka zo ka sa hannu a gwiwa ka yi kaman ka gaji. Wannan gajiya ce ko kuma dai salon damba ne?
Ai ni ne na nuna hannuna ya mi, ai shi ya yi waɗa. Ɓanɓarewa tana magana ya ce kai ɓanɓarewa hannuna ya mi wa kai zan kwance hannuna in ba ni na iya ina ma iya barin damben kwata-kwata. Sai na nuna ya hi ni ma gaji, ya hi ni wahala. Sai na nuna ni ban gaji ba.
Kuma kai ma ka gaji a lokacin?
Na nuna in na gaji, sai na nuna ni ban gaji, ya hi ni gajiya over. Sai na nuna ni ban gaji ba. Kawai na yi share da shi na wuce a wurin. Kawai na kama gewaye na, na kama gewayen fili na. Ya kama aza hannu saman kai, yi hina yi hina, ya kai goro ya kai mari. Na ce yau ha ran dajin ka ya ɓaci yau. Yau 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 dajin ka ya ɓaci babu wata mamma. Tunda ka shigo
Wai autan na Aisha.
Ina jin ka.
Mutane suna cewa wai da a ce damben nan turmi 5 za a yi ko 6. Wai sun ce da alama waje za ka samu kai kwanciyar ka.
Ni wallahi ko turmi 30 an kai. Turmi 30. Wallahi damben nan sai dai ta je dumi. Wallahi In Allah da ba zan faɗi ba.
Ba za ka faɗi ba.
Da jiyan dai in Allah da ba zan faɗi ba. Ko turmi nawa an kai ba zan faɗi ba.
Haka ne.
Lokaci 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 ba ƙarya ba.
To ai autan na Aisha, misali wannan dambe da ka fafata da ɗan Bahagon Autan, na san dambe ne wanda kun samu alheri.
Mun samu.
Kuma dambe ne yanzu kana ganin in aka ƙara cewa sati mai zuwa, wasu suna cewa wai ka ce ma dan Allah a raba ka dambe da yaran nan, ka ce kai ba ka ƙara dambe da shi ba.
To sati mai A aza mana kuɗi da shi.
Daga jiya.
A aza mana kuɗi.
Amma daga sai ne ka faɗa ka ce ka ƙara haɗa ka dambe da shi.
Ni?
Eh.
Ai ɗazu Jiya da maraci.
Ai ba ni na faɗa ba, mu ƴan kallo suke faɗa. Ina so yanzu mutane su ji ga bakin ka ne.
Jiya da maraci da na tuɓe. Son na yi in ce mai an kai zo mai dambe. Kawai muna ina tsakanin zan na in kama shi an ga ce to mun zo mu an shi kuɗin mu. Ai sai na in to in cauke da maracen nan. Kawai in birge yan kallo in na ɓanna mare. Kawai in birge su dai.
To me yasa ka ɓata musu rai ƴan kallon?
Eh?
Me yasa ka ɓata musu rai?
Ga damben jiya sun ga a damben bai sha ba. Ko ba haka ne ba?
Me yasa bai sha'a ba?
Eh?
Me yasa bai sha'a ba?
Abinda su sauran samfota sun gani, suna ganin damben a bai sha. Ni ko kawai an kalli ki na san tagin ɗin zan ɗauka mai. Shi ku gani kan zai tuwa zai cece cece. Ai ka di baki na in kuna ɗauka dai ku ɗaukan da kuke yi. Majinan ta fita da baki na ku diba wa gani. Tana cika luddai.
Misali autan na Aisha, ka ce ka ba za mu da wannan batu, ka ce jiya ka da yamma ka so ka kama shi saboda ka faranta wa supporters rai.
In ƙara faranta musu rai.
Ƙara faranta musu rai.
In ƙara faranta
To a jiya damben da kai ka ɓata musu rai ne?
A ba wani ɓacin rai na ɓanna musu. Kawai in ƙara faranta musu rai. In dai faranta musu rai in ƙara jajircewa.
Autan na Aisha, ana ganin gurma da jiya kamar damben nan bai muku daɗi ba. An ce gurma da ma ɗaya bayan ɗaya suka dinga ficewa daga gidan dambe.
Ba haka ne.
Saboda suna ganin cewa abin da suke tsammani da kai ba abin da ka kawo musu ba kenan, shine wannan fitar da kake har wajen sau 15 kana ta tsallake tsallake wajen buhu. Yanzu misali autan na Aisha, autan Mamman, Bahagon Autan Mamman, na san kila kamar yadda mutane suka gurma da suka sha alwashi cewa za ka kawo musu autan Mamman a ciki, akwai wanda ya ce a cikin minti 2, akwai wanda ya ce cikin minti 3, sai gashi dambe wankin hula ya kai dare.
To akwai wanda sun ga cewa akwai wanda ya ci Samfotan arewa akwai wanda ya ce wallahi Bahagon Autan Mamman ina barin hannu na ya taɓe shi faɗuwa zan yi. Cikin arewa ta da hannu Bahagon Autan Mamman ya ɗai zozan sai faɗuwa zan yi. Ya ɗai zozan don sun ba shi guba, sun mai komi. Ni ina mamakin samfota. Kai samfota, kai da kama ɗan dambe, kai da kama ɗan dambe, kai ka ce ɗan damben ga naka ne, masoyinka ne. To har in kan mai abu ba to za kai ka gaya mutane ba. Kawai ka bar shi a zuciya, kai dai ka mai ne don Allah, don ya faranta ma rai. To wai amma in kama ɗan dambe asiri, wai ka faɗi wai ɗan dambe na shi shirya mai kaza da kaza. To mu abin da gurmaɗan ba su yi kenan. Mu gurmaɗan mu idan sun kai samfotan masu gidajen mu idan sun kai, su ba su su gaya ma kowa, kawai za su bar shi a zuciya. In Allah ka sa'a su tara hannun su biyu su gode ma Allah.
To amma ya zargin da ake muku da tsafi ku gurmaɗa?
Ai duk ɗan dambe tsafi yake, babu ɗan Babu ɗan damben da bai tsafi, wani irin tsafi kamar tsafin da ake kamar tsafi da tsafi.
Duk ɗan dambe tsafi yake?
Ainihin tsafi da ƙungiyar samfota ai arewa ta sun yi mu tsafi. Sun yi mu tsafi.
Arewata sun fi ku tsafi?
Ai mu Allah ne muke roƙo. Allah ne muke roƙo, mu ka hannu mu ga Allah, Allah ya taimaka mana. Ba mu cewa mu je wurin boka ko mu je wurin wannan ko mu je wurin wannan. Ai saura ne ka zuwa wurin boka, boka ya rantse musu wallahi ya diba autan na Aisha ƙasa hiki. Autan na Aisha na nan ƙasa, in autan na Aisha bai faɗi ba uwata da kaza ta. To ni ina mamakin wannan lamari. Wai kai zaka je wurin boka wai fa ya diba ma. Wai boka ne zai jayayya da Allah, wai boka ne zai jayayya da Allah. Shi boka har ya je wurin Allah zai dibawa wai ga abin da zai faruwa, ga abin da zai faruwa da wani. Allah da a sama shi ɗaya san abin da zai faruwa. Wai ba wani boka wani mai tsafi ba ka je wurin wani wai ga abin da zai faruwa da wani, yau wani sai ya faɗi.
Haka ne. Autan na Aisha, damben nan kana yin ta kusan wata kaza, wai akalla ma da wata nawa baka faɗi ba?
To a farkon damana dai na shigo garin ga. Lokacin na shigo garin ga ba a fara sa abin gona. An fara, wasu sun fara bai dai wadata ba sosai. Farkon dai ruwan damuna dai yi ƙarfi dai ya dai ƙarfi abin damuna ya samu wadata wata nawa ne yanzu?
To akalla dai wata 6 ko 7.
Tun dai ruwan damuna, tun lokacin dai ruwa ya sauko da dai ƙarfi ina garin ga. Ina garin ga. Ko da an kai noman farin ina garin ga. Ban gida.
Baka faɗi ba?
Ban faɗi.
Kaga wajen wata 7 ko 8 kenan.
To Allah bai kawo faɗa ba. To ka san shi faɗuwa na Allah ne. Duk wanda aka iya kishi a kanka, duk wanda aka iya cewa ka iya ganin ƴan adawa, ƴan adawa suna nan a wuri, to kai ma za ka ƙara jajircewa a wuri.
Akwai zargin da ake wai makaɗa masu ɗaure maka gindi, wai makaɗa masu na maka asiri, hisa za ka ga yawancin 'yan damben in an taso su in lokacin da ku yi damben gasa da ɗan dambe za ka baya tsallakowa ya zo inda makaɗa suke. Ya wannan batu yake? Haka ɗin makaɗa suna taimaka maka?
Ai ka san shi mutum duk wanda iya, duk wanda mutum ya iya baƙin jini dai cikin mutane, to za a iya kawo wani abubuwa dai wanda dai bai kamata ba a ce ai wani shi yayi kaza. To yanzu duk wanda aka iya ma makaɗan gaba su hita wa a ce makaɗa sun ɗaure min gindi kaza da kaza, ai ba hakan ne ba.
To me yasa to? Me yasa?
Kai dai idan lokacin ka yayi dole za ka faɗuwa. Ai makaɗi ba zai iya hana ma haɗuwa ba in fa faɗuwan ka. To shi Allah ya ara min lokaci ne. To tunda Allah ya ara min lokaci, kawai kowa ya haƙuri, mutum ya bajja da Allah. Da duk ga mutum na hasada, yana hasada da ni, to ba da ni yake hasada ba, da Allah ne yake hasada, da Allah ne yake hasada.
Autan na Aisha, yaushe kake so a ƙara haɗa ka dambe da Bahagon Autan Mamman?
Duk lokacin da an ka ƙara haɗa ni shi zan dambe da shi. Duk lokacin da zai kama ni zan dambe da shi.
To masu kallo, Autan na Aisha kenan muke tattaunawa da shi a wannan zaure namu mai albarka, zauren mu tattauna. Autan na Aisha, abu na ƙarshe, na san damben nan sana'a ka ɗauke ta ko kuma kana burin ka ga ka yi dambe ka samu alheri har ka yi wa 'yan bayanka alheri, haka ne?
Haka take.
Me burinka a dambe?
Guri na a dambe, in faranta masu gidaje na rai, in faranta ma iyaye na rai, Kowa da kowa dai, masu gidaje na, masoya na, maza da mata, ina fatan in faranta musu rai, kamar irin su Alhaji ya kashe Ankari, irin su mai ɗan gidan Sarkin Gwandu Murtala, irin su Alhaji Audu Argungu, irin su Alhaji Ibrahim Soja, irin su wannan Alhaji Tukur Ambursa, irin su Alhaji Siraji Ɗakin Gari, irin su Alhaji Sardauna. Duk ina son in faranta musu rai.
Haka ne.
Kuma duk abin da musu, abin da sun gaba yi ban yi daidai ba, to Allah su yi hankuri, su yi hankuri. Ina ma kowa fatan alkhairi. Duk wanda na ma laifi, ina goyi da Allah, ina roƙon su su yi hankuri, su yi hankuri. Allah da komi mai wucewa ne.
Autan na Aisha, abu na ƙarshe gaba ɗaya. Me za ka rufe mana da shi wanda ban tambaye ka ba?
To ina rufewa da godiya da masoyana, irin alherin da suke mini, kuma har yanzu suna jajircewa ba su wasa ba. Ina musu fatan alkhairi, kuma na gode, na gode da irin ƙoƙarin da suke mini. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara rufa musu asiri da irin alherin da suke mini. Na gode, Allah ya saka musu
Masu kallo, Autan na Aisha kenan. Autan na Aisha, akwai abin da na so kaɗan yi bayani minti ɗaya. 'Yan kallo wasu za ga suna faɗa akan ku 'yan dambe. Kuma idan aka fita waje, idan aka gama dambe aka fita waje, sai a gan kuma ku 'yan damben tare kuke cin abinci, tare kuke yawo, 'yan matan ku tare da sauransu. Me za ka ce da supporters ma irin masu irin faɗa?
To ai jiyan nan da mun ka tahi ga dambe, muna tahi ga dambe, zanna in wanka tare muke da Bahago a watan mamma. Yana tuwa sai ce na Aisha an kai, ce Bahago an kai. Kawai Mun ka lale, mun ka murmumi juna, mun ka wuce.
Kuka sha hannu.
To biɗan kuɗi ba faɗa ne muke ba, biɗan kuɗi ne muke, kowa arziki ne yake so ya samu ya kai gidansa ya aje.
Gaskiya ne.
A ci ga wani abin da ya samu ga dambe, ai dambe ta ma wani kaza. Wai ba ka zo gidan dambe wai kai ɗan dambe kake, wai tunda ka kama wani dambe, wai wani bai baka dambe, wai a'a faɗa za ka yi. To su ko samfota suna alfahari da wani abu. Duk ɗan dambe da sun ga ya cika faɗa, ba za su iya ma alkhairi ba. Don faɗa zai ja ciya. Don ba komai a faɗa ba, kana iya zuwa kai faɗa da mutum, sai ka samu irin makami ka buga mai haka. Kaga ba ƙyale ka za a yi ba. Idan bai yi ƙaran ka ba ya kai ka da hukuma ya adana ka, zai iya cewa to shi sai ya rama. Kuma raman da zai yi ba zai ma da kyau ba. Kuma idan ya rama, Allah ba sa'a ya rama, ka kai zama za ka yi, ba ka iya mora ma kanka, sai dai a baka. Duk yanzu ma irin damben ga da muka, in yanzu ka so kai rauni ka samu matsala irin na wata ɗaya haka, ka ba kula da kai za a yi ba, ɗauko wani ƙungiya za ta yi ta aza.
Gaskiya ne.
To shine yanzu ina ma 'yan damben mu Gurma da Jamus, Kudawa, ina muku gargaɗi.
Da Kudawa.
Kaman fa don faɗa ga dambe, ɗan dambe babu shi. Duk idan ka iske ɗan dambe, ka kama ɗan dambe, dambe ya ce ba zai yi ba, to kamar uzuri, shi ya san abin da yake ciki. Amma wai ka ce ɗan dambe dole sai ya baka dambe ko ka bugai, to idan ka bugi ɗan dambe, tunda ba ubanka ɗaya ka bugun ka duniya ha, ka ƙyale shi. Wai ka ce ɗan kai ɗan dambe kake, tunda ka kama ni dambe, wai ba za ka, wai tunda ka kama ni dambe, wai ba za ka iya min uzuri, wai dole sai ka buga ko in baka dambe ko ka buga. To idan ka buga, ni jahili nake, zan ƙyale ka? Ba zan ƙyale ka, dole sai na rama. Duk wanda ka ga mutum na da hankuri, to idan ka ga ka samu hannu ka buga, to ba zai ƙyale ka, dole sai ya rama shi wannan. Idan ka ga bai rama ba, to ya bar gari ne, ya bar gari. Amma idan ina cikin gari sai nama, sai an mamaye an rama, ko ƴan uwa ko dai wasu sai sun mamaye sun rama.
Haka ne. To masu kallo, ƙarshen tattaunawa mu kenan a wannan lokaci, a wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 27 ga watan 11 shekara ta 2023. Kuma na sani wannan tattaunawa masu kallo ta nemi kuɗaɗe. Wata na Aisha, na kana so ka ƙara magana kuma? A cikin minti ɗaya ko saƙon ko rabin minti.
Ina son ƙara Minti 2. Ina ƙara ma kuma 'yan damben mu gargaɗi, Gurmaɗa, Jamus, Kudawa. Mu Gurmaɗa da Kudawa da Arewata, damben ga da muka yi, wasu suna ɗauka gaba, wani yana iya matowa ya ɗauka makami ya sama. To ka kowa ya ɗauke ta gaba. Ita dambe neman arziki ne, da wanda ya sani ɗan arziki, dambe neman arziki ne wallahi. Wai kakka nuna cewa wai wurin sana'a ka, wai tunda ka faɗi, wai tunda kullum kana samun riba, kullum kana samun riba, wai a rana guda Tunda riban nan bai dawo ba, wai za ka hasala da wai abokin adawanka za ka hasala da shi. Ba haka dambe take ba. Ita dambe tana da abu guda, da Gurmaɗa da Jamus da Arewa da Kudu, kawai tankan mun zai yan uwan juna ne. Dole sai ka bugi wani zaka samu kuɗi. Duk ita mun kamar su sana'a. To in ka ɓanna mu wangare ka to wuri na wanda ya ka samu kuɗi, ka to wuri na kace baka da mai baka ba, ai kaga ba za ka samu kuɗi ba. Amma ina muku gargaɗi don Allah, batun hitina ga dambe mu daina, ba girman mu ba ne haka. Don akwai waɗanda aka tadda hitina, kaga idan ka tadda hitina samfota ya gani ba zai ji daɗi ba. Wani samfota yana iya tuwa ya ma magana, wai tunda idon ka yari sai ka ce kai idon kowa ba za ka gani ba, ba za ka yi kai tunda wancan ya ɓanna ma rai, dole sai ka bugai. To wanda ya isa gare ka idan ya zo ya ma magana ba ka yi magana ta ba, to kaga shi kenan bai zai ma alheri ba. Gaskiya.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan a wannan rana. Idan lokaci ya sake bamu dama, za mu sake lalubo Autan na Aisha a wannan zaure namu domin ƙara tattaunawa da shi. Masu kallo, mun gode da wannan lokaci da ku bamu, kuma muna godiya da bibiyan mu da kuke a wannan shafuka namu na YouTube, Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya a wannan lokaci. Masu kallo, mun gode.